Masu saurare, barkanmu da hantsi. A cikin shirin za ku ji cewar Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana shirinsa na ƙwace iko da zirin Gaza. 'Yan sanda a ƙasar Sweden na ƙoƙarin gano musabbabin kisan gilla mafi muni da aka yi wa mutane masu yawa a tarihin ƙasar. A Najeriya, masana sun fara tsokaci kan ƙudurin dokar da Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da shi na saka tara kan masu zubar da shara ba bisa ƙa'ida ba.
To ina ga wannan za ta yi tasiri wajen faɗakar da mutane yadda ya kamata su dinga killace wannan ɗin muhallinsu kuma.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ƙarin wasu rahotannin, amma kafin nan ga labaran duniya tare da ni Rabi'atu Kabir Ranka. Shugaba Donald Trump ya bayyana sauyi mafi girma game da manufofin Amurka kan yankin Gabas ta Tsakiya cikin gwamman shekaru. Ya ce Amurka na shirin karɓa iko da zirin Gaza tare da rarraba Falasɗinawa zuwa wasu ƙasashe a yankin. Trump ya bayyana hakan ne a yayin wani taron manema labarai a fadar White House tare da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu.
We'll own it and be responsible for dismantling all of the dangerous unexploded
Ya ce za mu mallake ta kuma ya kasance muke da alhakin lalata duk wasu bama-bamai da aka dasa da sauran makamai da ke wurin. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi maraba da tsare-tsaren na Trump da ya ce zai kawo sauyi ga tarihin yankin. Saudiya ta mayar da martani cikin gaggawa kan ƙudurin Trump na shirin ƙwace iko da zirin Gaza, inda ta watsi da duk wani yunƙuri na raba Falasɗinawa da yankinsu. Saudiyar ta ce ba za ta ƙulla wata alaƙa da Isra'ila ba har sai an samar da ƙasar Falasɗinu. Mai magana da yawun Hamas ya bayyana matakin da shirin haifar da hargitsi da rashin kwanciyar hankali a yankin. Ƙasashen Masar da Jordan su ma sun bayyana rashin amincewarsu da yunƙurin na Trump na tsugunar da Falasɗinawa a ƙasashensu. Da yake jawabi a wajen taron manema labaran, Mr. Trump ya ce bai cimma matsaya ba kan mamayar da Isra'ila ta yi wa gaɓar yamma da kogin Jordan. Sai dai ya ce yana tunanin amincewa da ƙudurin Isra'ilar na mallakar yankin kuma zai sanar da matsayarsa kan hakan cikin makonni 4 masu zuwa.
I mentioned again tonight.
Netanyahu kenan yake cewa ina sake nanata muradunmu guda uku a yau, wanda na ukun shine tabbatar da cewa Gaza ba za ta sake zama barazana ga Isra'ila ba. Har yanzu dai babu wani martani daga hukumar Falasɗinawa da ke iko da yankin na gaɓar yamma da kogin Jordan. To labaran duniya na zo muku ne daga nan BBC. 'Yan sanda a ƙasar Sweden na ƙoƙarin gano musabbabin kisan gilla mafi muni da aka yi wa mutane masu yawa a tarihin ƙasar. Firaministan ƙasar ya ce har yanzu ba a samu amsar tambayoyi masu yawa ba. Kuma akalla mutane 10 ne aka kashe a wata kwalejin koyar da manya da ke birnin Orebro a jiya Talata. Ɗan bindigar na cikin waɗanda suka mutum. Har yanzu kuma ba a fayyace adadin mutanen da suka jikkata ba, yayin da 'yan sanda suka ce maharin ana kyautata zaton yana aiki ne shi kaɗai kuma ba a taɓa samun wani bayani kan shi ba a baya. Shugaban Ukraine ya ce duk wata tattaunawa da za a yi kan makomar ƙasar shi dole ne a sanya ƙasashen yamma da Amurka da Rasha da kuma Ukraine ɗin. A cikin wata tattaunawa da ya da manema labarai, Vladimir Zelensky ya ce a shirye yake ya tattauna kai tsaye da shugaba Vladimir Putin idan har hakan zai kawo ƙarshen yaƙin da suka kwashe kusan shekara 3 suna gwabzawa. Sai dai shugaba Zelensky ya sake nanata buƙatarsa ta ƙarin makamai domin ci gaba da samun nasara kan Rashar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Ƙasar Nicaragua ta janye daga ƙungiyar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato FAO. Gwamnatin Daniel Ortega ya ta zargi hukumar ta FAO da nuna rashin girmamawa bayan rahoton da ta wallafa kan yunwa a ƙasar. Ga fassarar rahoton editan mu na Amurka Leonardo Rocha.
Ministan harkokin wajen ƙasar ta Nicaragua ya bayar da umarnin rufe ofisoshin hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato FAO. Gwamnatin Daniel Ortega ta nuna rashin amincewarta ga rahoton shekara da hukumar ta FAO ta fitar kan yunwa da kuma ƙarancin abinci a duniya. Rahoton ya ce yunwa na ƙaruwa a Nicaragua, kuma kusan kashi ɗaya cikin uku na al'ummar ƙasar lamarin ya shafa a shekara ta 2024. Nicaragua ta zargi Majalisar Ɗinkin Duniya da fitar da alƙaluman da ba sahihai ba domin yi wa gwamnatin ƙasar yankan baya. Gwamnatin ƙasar dai ta rufe ofisoshi fiye da 5,000 na ƙungiyoyi masu zaman kansu tun wani bore da aka yi a ƙasar a shekara ta 2018. Kuma a halin yanzu an kama 'yan adawa da dama yayin da waɗansu ke neman mafakar siyasa a ƙasashen waje.
To a gaida editan mu Aliyu Abdullahi Tanko. Kuna tare ne da sashen Hausa na BBC. A Najeriya, masana sun fara tsokaci kan ƙudurin dokar da Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da shi na haramci da saka taron Naira 25,000 ga duk mutumin da aka kama yana zubar da shara a wuraren da ba su dace ba. A ranar Litinin ne dai Majalisar Dokokin Jihar ta amince da ƙudurin, inda kuma za ta miƙa wa gwamnan jihar domin sanya masa hannu, wanda daga nan ne kuma zai zama doka. Dr. Sabitu Sa'adu Da'u, masanin tsaftar muhalli kuma malami a Jami'ar Bayero da ke Kano, ya yi min ƙarin bayani.
In kika kalla cewa ita doka yawanci wani ginshiƙi ne da yake sa al'umma su tafiyar da abubuwan da ya kamata su tafiyar cikin tsari ko kuma cikin yanayin da ya kamata a samu ci gaba a cikin al'umma. Kuma ina ga wannan doka, kamar daga ɓangaren masana muka kalla cewa Kano gari ne da ya haɗa mutane iri-iri, mutane daban-daban. Kuma za ki ga cewa da gwamnatoci da ko mu ce kamfanonuwa masu zaman kansu da ma al'umma suna yin ƙoƙari su kakkawo ci gaba da yawa ba kamar dangane da tsaftar muhalli. Amma rashin samar da doka da zai hana mutane ko ya ɗan tirsasa a yi wasu abubuwan, sai ki ga an kasa cimma nasara. Yanzu misali, mun gaggani da yawa cewa in kika ɗauki harkar tsaftar muhalli kamar sharan nan, mafi akasarinta kaso kusan 70% gwamnatin jiha ita take kwashewa, take share tituna take, amma saboda babu wata doka.
Wane tasiri kake ganin wannan doka za ta yi wajen wato kawar da ƙazanta jihar Kano?
To wannan dokar za ta zaburar da mutane na cewa abin da suke yi, ko kuma kana tafiya a hanya ka zubar da abu, ko ka a mota ka yarda abu, ko motar haya ko ta gida. To ila wannan idan ba dokan ya gani ba ko kuma ya ga an hukunta wani na kusa da shi, ila shi ba zai ma yi tunanin cewa abin da yake ba daidai ba ne. To ina ga wannan za ta yi tasiri wajen faɗakar da mutane yadda ya kamata su dinga killace wannan ɗin muhallinsu kuma su daina zubar da abubuwa ko yin bayan gida inda bai kamata ba ko fitsari ko makamancin haka.
Me ya kamata a ce an samar kafin kafa ita wannan doka?
Na farko abin da ya kamata a samar, ya kamata dama a sanarwa da al'umma yadda dokar za ta kasance da kuma me ya kamata su yi daga ɓangaren su. To na ga cewa a shekara da shekaru za ka ga cewa ana yin, me za mu ce, tarurruka na sanar da na ƙara juna sani. Akan yi shi ta wajejen unguwanni ko community level, sannan akan yi shi a irin gidajen rediyo, gidajen talabijin. To ina ga waɗannan su ne matakai na farko da a faɗa wa mutane me ya kamata mutum ya yi, menene bai kamata ya yi ba. So that in ya yi, ko da an zo da abin daga baya zai ce, "Eh, ai ko an taɓa gaya mu ko kuma an sanar da mu."
Wato a wayar da kan al'umma kan mahimmancin dokai da kuma yadda za su kiyaye kansu daga fadawa.
Wannan gaskiya ne, su san cewa ta ina kuma ma wannan abun ya shafi lafiyarsu. Saboda yanzu kamar cututtuka duk da muke yawancin suke shafa al'umma, za ki ga suna alaƙa mai girma da tsaftar muhalli, zubar da shara, yin bayan gida inda bai kamata ba, yin fitsari, duka waɗannan za ki ga ƙudaje da sauran abubuwa sukan iya ɗauka su kai cikin abincin da mutane suke ci. Daga nan sai ki ga ana ta samun cututtuka a kasa gane ta ina ne, kuma suna da alaƙa da waɗannan.
Dr. Sabitu Sa'adu Da'u, masanin tsaftar muhalli kuma malami a Jami'ar Bayero da ke Kano. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci rundunar sojan ƙasar da ta yi duk mai yiwuwa domin kawo ƙarshen matsalar 'yan fashin daji da sauran matsalolin tsaro nan da ƙarshen wannan shekarar ta 2025. Ministan tsaron ƙasar Mohammed Badaru Abubakar ya ce sojojin ƙasar za su ci gaba da kai farmaki ba ƙaƙƙauta ba kan 'yan fashin dajin da sauran miyagun mutane da suka addabi jama'a ƙasar. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi wa Haruna Shehu Tangaza.
Ba tun wannan lokaci ba, kullum shugaban ƙasa yana cewa yaushe matsalar tsaro za ta ƙare, yaushe za ta ƙare, saboda lokaci ya yi ta ƙare ɗin.
Wani zama da muka yi da shi da shugabannin hafsoshin tsaron, an tattauna sosai, kuma shi shugaban ƙasa ya ce to su gaya masa yaushe wannan abin zai ƙare, kuma suka ce da yardar Ubangiji zuwa ƙarshen shekara, ko bai ƙare kaf gaba ɗaya ba, to za a ga sauƙin da kowa zai gani kuma ya ji daɗi. To wannan ya sa aka miƙe tsaye, aka zare dantse da su hafsoshin sojojin da shi mai ba shugaban ƙasa shawara akan tsaro da mu ministocin, aka dage fafur kaga ana wayannan ayyukan da ake yanzu na fatattakar 'yan ta'addan nan.
Gwamnatocin baya sun yi ta samu irin wannan matsala ta tsaro wa'adi. Wani ƙwarin gwiwa kuke da na cewa za a iya kawo ƙarshen wannan matsala a ƙarshen wannan shekara?
To gaba yadda dai muka ga su hafsoshin sojojin da shugabannin tsaro da shi mai ba shugaban ƙasa shawara jan tsaro da mu aka ɗauki abin, an ɗauke shi gagarumi, kuma gwargwadon iko duk buƙatun da ake nema na yin wannan aikin aka kawo shugaban ƙasa yana badawa. Saboda haka muna ganin azamar da su hafsoshin tsaron suka sa da kuma su shugabannin kawo tsaro a ƙasa, mun ga azama mai kyau ko mun ga tsare-tsare kala-kala wanda muke ganin da yardar Ubangiji aikin nan zai yiwu kuma za a samu sauƙin nan Allah ya yarda.
Minista, bayan hare-haren da sojoji suka kai a kwanan baya a maɓoyar kasurgumin ɗan fashin nan Bello Turji a jihar Zamfara, an samu rahotannin sun kashe manyan kwamandojinsa, wasu ma na cewa har da ɗansa. To daga baya sai kuma ake samun wasu bayanai da ke cewa shi ma an kama shi. Menene gwamnati ko kuma kai a zama ministan tsaro ka sani game da ko an kama shi ko ba kama shi ba?
Eh, abin da muka sani ba a kama shi ba, yana guje-guje, amma ana dab da cin masa insha Allah.
Ministan tsaron Najeriya kenan Muhammad Badaru Abubakar. To daga batun tsaro a Najeriya sai kuma na siyasa, inda a jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar bisa ga dukkan alamu fagen siyasar jihar na ci gaba da ɗaukar ɗumi. Sakamakon wasu kalamai da yanzu ke fitowa daga bakin tsohon gwamnan jihar Malam Nasir El-Rufa'i da kuma gwamna mai ci Sanata Uba Sani. Shi dai gwamna Uba Sani, yayin wata hira da ya da wani gidan talabijin na ƙasar, ya yi watsi ne da sukar da wasu 'yan siyasa ke yi akan manufofin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu. Sai dai a martanin da ya mayar, Malam Nasir El Rufa'i ya ce yana mamakin yadda Sanata Uba Sani ke babatu wajen kare manufofin shugaban ƙasar. Ga Yusuf Tijjani da ƙarin bayani daga Kaduna.
Shi dai tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufai, a wani takaitaccen rubutu da ya wallafa a shafukansa na sada zumunta, ya ce yana mamakin yadda gwamna Uba Sani ke fitowa yana kalamai da ke nuna rashin kwarewa, inda ya ce lallai kuɗaɗen da gwamnatin Tinubu ta baiwa jihar Kaduna na naira biliyan 150 a cikin watanni 18 kamata ya yi a fito a yi bayanin yadda aka yi da su. Sai dai bisa ga dukkan alamu kalaman da tsohon gwamnan ya yi sun janyo zazzafar muhawara a jihar Kaduna, inda magoya baya daban-daban ke ci gaba da tsokaci kan wannan batu. A cewar wasu daga cikin magoya bayan gwamna Uba Sani na jihar Kaduna, waɗannan kalamai da tsohon gwamnan ke yi tamkar soki burutsu ne. Muhammad Lawal Shehu da ake wa lakabi da Molash shine shugaban karamar hukumar Soba, wanda ke cewa:
Duba da yanayin irin yadda ya bar jihan a cikin wani halin na yanayi na kakanikayi, hali na ɗaurin minti. Saboda haka idan har shi gwamna Uba Sani zai je ya nemo tallafi, wannan abin ya taya ma murna ne, tunda ba bashi ya je ciwo ba.
To amma shi ya ce kamar shi gwamna mai ci Malam Uba Sani kamar yana zaƙewa wajen kare manufofin shugaban ƙasa.
Ai shi ke babbaɗanci. Mun ga yadda a baya ake tsugunawa a gaishe da manya da safe, sannan kuma da rana a kai su kotu. Yanzu duk ɗan jihar Kaduna ya san yana cikin kwanciyar hankali, har mamaki muke yi ta ina gwamna yake samun kuɗi inda ake ayyuka ga sunan an yi kilomita kusan 1000, ga asibitoci nan ana gyarawa, ga makarantu ana gyarawa.
Makwa fargabar cewa da ya yi al'ummar jihar Kaduna a nan gaba za su yanke hukunci a
Kana magana al'umma ne waɗanda aka rushe musu gidajensu, kana magana al'umma ne waɗanda kwanaki ba su iya fitowa su yi sana'ansu. Saboda haka waɗannan al'umman ƙwarai su za su yanke hukunci, kuma sun san wanda ya rusa musu gidaje, sun san wanda ya hana su fitowa sallah, sun san wanda ya takura musu, wanda ya kori 'ya'yansu da iyayensu a wurin aiki.
To sai dai wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar na ganin kalaman da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya yi da suka shafi jam'iyyar da kuma gwamna mai ci Sanata Uba Sani na kan ka'ida.
Barista Muhammad Ibrahim Zaria na ɗaya daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Ina cikakken goyon bayan abin da shi Malam Nasiru yake faɗi akan jam'iyya da kuma wanda ya gaje shi. Shi ko wanda ya gaje shi, shi ya zaɓa ne kawai. Domin wani suna tare, akwai abin da wanda ya iya mishi 1 bisa 50 ɗin abin da Malam Nasiru ya mishi, in akwai shi kenan, bismillah. A tsari yadda muke a ƙasar nan, duk wanda kaga an ɗauko an bashi yayi gado an bashi magaji, kai ka san ba ƙaramin kusanta ake da shi ba. Malam Nasiru gwamna ne, kai mishi political advisor. Malam Nasiru gwamna ne, ka zo ka samu sanata ƙarƙashin mulkin shi. Malam Nasiru gwamna ne kuma ka zo ya ka gaje shi. A siyasance ai butulci kuma alhaki kwikwiyo ne, tana bin kowa kaman gobe ne.
Rashin jituwa da ake zargi tsakanin tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufai da kuma gwamna mai ci Sanata Uba Sani na ƙara fitowa fili ne yayin da ake ci gaba da tsare wasu mukarrabai na tsohon gwamnan a gidan yari kafin su iya cika sharuɗan beli da kotu ta ba su. A tuhumar da ake musu na aikata almundahana a zamanin gwamnatin Nasir El Rufa'in, zargin da waɗanda ake tuhumar suka musanta. Yusuf Tijjani, BBC Hausa daga Kaduna a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 14 agogon Najeriya da Nijar, 7 saura 14 agogon GMT da Ghana. Muna gabatar muku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin za mu kawo muku labarin wasanni. To madalla, hukumar da ke lura da hasashen yanayi ta Najeriya NIMET ta fitar da rahotonta na shekarar 2025 da ya nuna cewa za a samu jihohi da dama a yankin arewacin ƙasar da za su fuskanci ƙarancin ruwan sama a farkon damina mai zuwa, yayin da wasu jihohin kudu za a samu faduwar daminar da wuri. Malam Umar Sani Anka ɗan ƙungiyar rajin kare muhalli ne a Najeriya, ya kuma yi wa Zubairu Ahmad ƙarin bayani game da wannan hasashe.
Ba abin mamaki ba ne a ganin yadda aka samu sauyin yanayi a duk ma duniya baki ɗaya. So saboda haka na Najeriya ba sabon abu ba ne. Kusan yadda aka faɗi wannan abin ya zo kusan daidai da abin da ake tunani na da ya faru na bara. Taraba da Plateau kaga aka ɗan sha kamar abin mamaki, matsalolin da aka samu ana cikin damina aka samu gonakin shinkafa suka ƙone kamar an yi gobara a ciki. Saboda haka jihar Plateau ma kaga aka samu wannan ƙarancin ruwa din a tsakiya ana cikin tafiya. Allah ya kaddara mun samu cewar gashi an ga me zai iya faruwa.
Waɗanne abubuwa ne ke janyo irin wannan lamari da ake samun kamar yawan ruwan sama har ambaliya kanta, wani lokaci kuma a samu ƙarancin ruwan a shekara-shekara haka?
To shi wannan magana cewa na sauyin yanayi da shi yake kawo irin waɗannan matsaloli. Na farko in ka kalli misali, in ka kalli ɓangaren arewacin Najeriya, ana yawan sare bishiyoyi. Tafkunan da suke ake ganin su ne suke ake jan ruwan su koma sama sun kafe a sakamakon haɗama ce da muke da ita. Misali za ka ga mutum ya sai gona, maimakon ya ɗauko inda za a yi mai zane a bar wasu bishiyoyin, sai a ce a kwashe bishiyoyin gaba ɗaya, filin ake buƙata. Mu kula da cewar bishiyoyi da kuma rafuffukan da muke tarewa muna hana ruwa ya taru, saboda sakamakon gine-gine da muke yi akan hanyar ruwa da sauransu muna zirarar da ruwan, wannan yana taimakawa wajen samun matsaloli da sosai a muhalli ɗin.
Shin kamar wace shawara ce kuke da ita ga manoma da ma waɗanda ake ganin wannan lamari na kamfan ruwan sama da za a samu da wuri zai iya shafar su?
To na farko dai shine a ɗauki wannan shawarwari da suka bayar da kuma kashedi da aka yi da mahimmanci. Gurin da aka ce ana ganin za a samu kamfan ruwa, a samu iri ɗan wuri wanda kafin za a rage tsawon jiran ruwa ɗin, kafin ka ce me a samu shinkafa ko dawa ko gero ɗan wuri wanda za a iya samun shi cikin aminci ba tare da an jira ba.